Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mamu Hungi ta rubuta mana. Shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ƙaunar Mu kashi na 19. A iya zaman su Fifi bata ƙara marmarin komawa sashen su Ami da zama ba, sai dai ta je ta gaida su a ɗan yi hira kaɗan da bai wuce mintuna 10 zuwa 15. Daga haka za ta tashi ta koma don ta saka ranta, ba ta kuma neman shawarar kowa don inganta rayuwarta, tunda ta yi hakan a baya bata samu nasara ba. Yau tana zaune a falo sai ta ji tana sha'awar kwana a ɗaki, don duk wannan zaman nasu a falo take kwana, ba ta wuce nan ko dai da rana ɗaya. Marshal bai taɓa yi mata tayin ta zo ta kwanta a bedroom ba, ita kuma bata taɓa tambayarsa ba, amma yau ta ƙudiri kwanan ɗakin. Akwai ranar da yake nuna mata wasu kayan kofi da ya sa aka siyo mai akan in za ta rinka haɗa mai ta rinka amfani da su. A ranar take jin wai matarsa ta yi extending dawowarta zuwa lokacin da ta kammala abubuwan da take sanyi. Haka kawai ta ɗan ji wani abu a ranta da tana tuno cewa da ta tuno cewa yana da mata, don dama ita kam shaf take mantawa. Yau da ta tuno sai abin ya mata wani iri, ba don tana jin tana son sa ba ko za ta so sa ba. Tunani take ita wa zai so ta ya bata kulawan auren da kowace mace take samu? Babu Khalid, ga Hamidata ma ta juya mata baya. Wani irin damuwa ne ya shige ta, sam bata san dalilin wannan abubuwan da ke faruwa da ita ba. Tana zaune a falo tana tunani tunani tana tunani tunaninta, sai sallamar Marshal ya doki kunnenta. Dagowa ta ta dube sa, sai ta mai barka da dawowa kamar kullum, shi ma sai mata barka da zama. Saɓanin da yau sai ya zauna tare da ita a falon akan wani kujera yana kallon ta, sai ta ɗan tsargu har ta kasa yin shiru ta ce, "In ka maka kofi ɗin ne yanzu?" Shi dai kallon ta yake bai ce ƙala ba har ta tashi, don halin ƙyaliyarsa ya riga da ya zame mata jiki tuntuni. Miƙewa ta yi za ta fice, ya ce, "Dawo ki zauna, magana zami." Juyowa ta ta dawo ta zauna a natse, sai da ya ɗau lokaci sannan yi mata tambaya kai tsaye, "Me ke damun ki da kullum kike zama kina kuka ki kaɗai? Sai yau ma ya san da haka?" Take ta ji hawaye na son cika mata ido. Bai ce mata komai ba, sai ta girgiza mai kai tana faɗin, "Ba komai." Kallon mamaki ya mata, wai har ta iya zurfin ciki tana ɓoye mai abu. Ɗage kafaɗinsa ya yi alaman abin bai dame sa ba, ya ce ta je ta kawo mai kofin zai kwanta. Zuciyarta na mata nauyi ta tashi, haka ta je ta haɗa mai, tana tunane-tunane ta dawo ta miƙa mai. A rayuwa tunda take bata taɓa fuskantar damuwa da shiga tashin hankali ba irin wannan. Ta saba zama cikin mutane masoyanta, amma yau daga ita sai ita kamar marar hali mai kyau. Wa zai fahimce ta ta sami yafiyar 'yar uwar tata? Da miƙa mai ya tashi ya wuce ciki abinsa, ita kuma ta jingina da kujerar tana tunanin ko ina rayuwarta za ta juya akala, Allah ne kawai masani. Lokuta ta zubar a ta yi asarar su a wajen tunanin nata har sai da ta ji ta gaji da zaman, sannan ta tashi haɗe da kashe light ɗin nan falon ta wuce zuwa ciki. Bedroom ɗin is a luxurious one, kam komai ya yi daidai. To addu'a ta ko a ƙasan nema ya barta ta kwanta, sai lallai akan ba lallai sai akan gadon ba, don ta san wannan gadon ko ranar da ta hau bai mata tsawa ba sakamakon rashin lafiyar da yake yi ne. So ba ta so ta fuskanci kankanci ko wulakancinsa akan wannan gadon, ta san matarsa ce ke da damar hawa gadon. Mamaki sosai ta yi da ta gansa zaune saman kujera da tablet yana aiki, ga papers nan birjik gefe, ga laptop a side kaɗan, ga kofin ɗinsa nan. Rasa abin yi ta yi sai ta hau kame-kame, shi kuma sallamar ta na fari a kunnensa. Haka ya sa ya ɗago yana kallon ta, sai ya tambaye ta, da ƙyar ta iya furta, "Bacci nake ji."
Funny, ya faɗa a zuciyarsa, sai ya dube ta ya ƙara yana mai da hankalinsa ga aikinsa kamar ba zai ce komai ba, sai kuma kamar an fisgo maganar ya ce mata, "To, sai da safe." Da sauri ta faɗa mai, "A nan ɗakin nake son kwanciya, ba akan kujera ba." Ba tare da wani tunani ba ta yi magana, shi kuma sai ya yi wa maganar nata bahaguwar fahimta. Ya tsaya da ayyukansa cak, ya mai da hankalinsa ga kallonta. Daga bisani ya wani tunani ce da ita, "Ke ba za ki kwana min ɗaki na ba, ga ɗakin kinan can, wannan kina iya zuwa can ki kwanta." Gyaɗa mai kai ta yi, don dai da rana ɗaya bata taɓa dumfarar ɗakunan da ke side ɗinsa ba, iyakarta falo. Kitchen, bedroom ɗinsa in ta kai mai kofi ko in ta tafi gyarawa, sai guest toilet da take buƙatunta a ciki. Ganin ta fita bata mai gardama ba, sai ya taɓe baki yana goge bahaguwar tunanin da ya fara yi maganar tata. Ya ci gaba da aikinsa. Ita kuwa da fita bata tsaya ko ina ba sai ɗakin da ya ce mata nata ne. Tana buɗewa ta ga ɗaki ne mai kyau, sai ta tsaya mamakin a tsaruwar ɗakin nata, wato har ita ke mallakar ɗaki irin wannan amma take kwanciya falo, kuma shi bai taɓa sanar da ita ba. Lallai miskilancinsa ya kai matakin izgilanci don ya yi yawa. Abubuwan ɗakin sun yi ƙura, sai dai ba ta jin za ta iya gyara sa da daren nan. Ko dan saboda kar ya ce ta dame sa, haka ta je ta yaye bedsheet ɗin gadon, ta buɗe wardrobe, ta nemo wani babban blanket ta shimfiɗa kan expensive cream color royal bed ɗin da ta ɗau wani na lulluɓewa jiki, sannan ta sauya night gown ɗin jikinta zuwa wani. Daga haka ta kwanta akan gadon ta lulluɓe jikinta da blanket ɗin. Ba za ta iya tuna rabonta da ta kwanta akan gado, so yau bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Kusan makara ta yi da safe sai ta yayi, sai da ya ga bai ga giftawarta ba a gidan, sai ya tunanin ya duba ta, haka ya tura ƙofar ɗakin. Hango ta ya kwance saman gadon tana bacci hankalinta kwance, ƙarasawa ciki yayi, ya tsaya akan ta ya rinka kallonta. Ya tada ta ne ko dai ya ƙyale ta ne, bai sani ba. It was 7:10 a.m. Sai da ya ƙare ma fuskar kallo, sannan ya saka hannu ya fara yaye mata blanket ɗin, don shi dai bai taɓa jin ya kira ta da sunanta ba. Daga ke min kaza sai kai man kaza ko zo nan. Shi dai sunanta dai bai shiga bakinsa ba. A baccinta ta ji ana ja mata abin rufa, sai ta riƙe wani gefe. Kallon hannunta ya fisga ya girgiza kai, ya yaye blanket ɗin gabaki ɗaya. Ganin surar jikinta ya yi, doguwar rigar bacci ce mai santsi, kusan komi ya gani, sai ya ɗan ɗaga idonsa ɗaya, kasa ɗaukewa daga jikinta yanayi yayi jikinta ya yi yana kallon fuskarta, sai da ta buɗe ido suka yi ido huɗu da shi. A firgice ta tashi tana janyo blanket ɗin tana rufe jikinta, shi kuma ya kawar da kansa a ɗan daburce ya juya yana faɗin, "Are you mad? Ki tashi ki sallah, lokaci ya tafi." Daga haka ya fita, ita kuma kunyarsa ya gama kama ta, sai ta rinka jin nauyin haɗa ido da shi. Yau gaba ɗaya haka ta rinka kauce mai don kar su haɗu. Ita me yasa ma bata rufe ƙofar ba? Shi kam gudun karta mai wani kallo sai ya rinka ɗaure mata fuska, abin da za ta ce ta jima rabon da ta gani. Ganinsa yana yi tun haɗuwarsu ta fari sau biyu zuwa uku da ya rinka tamke mata fuska, bai kuma ba sai yau. Tana kicin tana girkinta har da saka lock, sai ta ji ana juya handle. Juyawarta ke da wuya ta ga har an buɗe ƙofar an shigo. Somewar tsaye ta yi ganin wani irin ƙerarriyar kaftan da ya saka. She can't judge when it comes to kayan maza, amma koma wani iri ne wannan ta san mai tsada ne. Bayan kamshin da yake yi suturar ta zauna mai, hular da ya saka matching colour da kayan, sai ya fito da shi a asalin magidancin kamilin namiji. Gaba ɗayansa sai ta ji kamar ta yi capturing nasa ta yi ta kallonsa. Ƙwarjini ya mata da ba kaɗan ba. Ai tuni tsoron haɗa fuska da shi ya ɓace mata, sai ta shagala da kallonsa har sai da ya ɗan girgiza mata kiss ta dawo duniyar mu. Ta fara kame-kame, sai ya miƙo mata yana faɗin, "Ga keys ɗin sashen nan, ki rufe in na wuce. In kuma za ki shiga sashen su Ami ne, fine, ni zan tafi wani wuri, ba zan dawo da wuri ba. Kar ki abinci da ni sai na dawo."
Da salon gentleman ya mata bayanin, sai ta ji wani abu a zuciyarta, bata san ma ta furta ba, sai ji ta yi ya ce amin. Wai ashe ce mai ta yi Allah ya tsare shi. Allah ya tsare shi, shi kuma ya dube ta, sannan ya amsa mata ya fita. Bayan ya fita ne ta fara leƙensa ta window kicin ɗin tana kallon sa ya shiga motarsa ta Land Cruiser, asalin shi silver color. Ya yi horn aka buɗe mai gate ɗin nasu, ya saka kan motar ya fita, aka mai da ƙofa aka rufe. Abin da bata taɓa yi ba yau ta yi, wato haurawa upstairs ta yi gidan da sauri. Ta haura ta tsaya a balcony inda ta hangi yanda yake tuƙinsa so gently and maturely har ya ɓacewa ganinta, sannan ta dawo ƙasa don duba abincinta da ta niyyar komawa duba upstairs ɗin in ta kammala girkinta. Duk tunaninsa ne ya rinka faɗo mata da ya rufe faɗo mata dai ƙarasa girkin ne, amma hankalinta na ga tunanin da bata san dalilin yinsa da take yi ba. Bata san matakin da za ta saka wannan abin da zuciyarta take ayyana mata ba. Akan Sahib so ne, shakuwa ce, ko kusanci irin na ma'aurata ne? Tana aiki tana jin wani sanyi yana shigar ta, Sahib ne yake yawon faɗo mata a rai. Haka dai ta kammala aikin nata da ƙyar, ta koma ta gyara ɗakinta, ta gyara mai nasa, har bedwise ta sauya mai zuwa wasu maroon colors. Da ta gama ayyukan nata sai ta ƙi zaman cin abincin, ta nufi upstairs ɗin don binciken me ke wurin. Da zuwan ta ɗaki na farko ta shiga, sai ta ga girman su kusan iri ɗaya da nata, sai dai wannan ya fi nata girma kaɗan. Komai na ɗakin mace yana nan a wannan ɗakin. Taɓa baki ta yi tana tunanin hala na matarsa ne. Da haka ta kuma duba wani ɗakin, nan ma ta ga kaya kamar na ɗakin farko, colour ne ya bambanta su. Ɗakin ƙarshe da ke saman ta je buɗewa, sai ta gansa a rufe. Hararar ɗakin ta yi ta sako ƙasa abinta zuwa kicin. Abinci ta ɗiba ta zauna ci, amma kasa ci ta yi. Fitar duk sai dawo mata akai yake. Fitarsa duk sai dawo mata yake akai, don awoyin da ta yi bata gansa ba. Ta rasa me yasa, duk ta ji ta damu. Da ƙyar ta tuttura abincin ba don tana jin taste ɗinsa ba kamar yadda ta so ya yi mata. Sai da ta kammala cin abincin ta saka hijabinta mai tsayi, ta saka flat slippers ɗinta ta fito. Rufe ƙofar ta yi ta nufi sashen su Hamida. Sallama ta yi sai ba a amsa mata ba, don haka da hannunta ta tura ƙaramin ƙofar ta shiga. Babu kowa a farfajiyar gidan. Ƙarasawa ciki ta yi sai ta ga Hamida kwance ita ɗaya tana riƙe da remote tana sauya tashoshin TV. Tabbacin babu kowa a gidan kenan daga ita sai ita. Hakan ya ma Fifi daɗi don za su fi samun lokacin juna sosai. "Assalamu alaikum." Kafin ta juyo ta fara amsa sallama, sai kuma da ta jiyo ta ga Mufida ce, sai ta ƙi ƙarasa amsa sallama a bayyane, ta amsa a ranta. Bata fuska Hamida ta yi, ta kicin kicin tana kallon Fifi, daga bisani ta ɗaga mata murya tana faɗin cewa, "What? Me kike so wai?" Shiru Mufida ta yi tana kallon ta. Tsaki ta ja tana mai yi mata wasu irin kalamai marasa daɗin ji da ke taɓa Fifi ainun. Sai dai ta san ita ta kawo kanta, dole ta jure duk abin da Hamidan za ta yi mata. Matsowa kusa da Hamida ta yi tana sauke murya ƙasa gami da ba ta haƙuri, amma Hamida ta riga ta hau dokin fushin mara dalili, kuma kishin Fifi ya rufe mata ido da yawa. Da har ta daina jin tausayin Fifin da take ji in ta zo tana ba ta haƙuri. Ga mijinta da ke lallaɓa ta yana ririta ta, amma duk lokacin da ta ga fuskar Fifi sai ta ji kamar duk ririta ta da Kali ke yi bai isa ba. Dole sai ya ƙara, don gani take Fifi is receiving a more intensive care a wurin mijinta akan wanda take samu, sai ta rinƙa jin haushin Fifi sosai. "Kar ki ƙaraso gare ni, tashi kawai ki fitar mini daga gida. A kullum ke ce abin so, komai naki mai kyau ne, mijin ma sai da aka zaɓa miki mai kyau sannan aka baki. Ko ba haka ba? To ki koma wurin waɗannan da suka tsara miki rayuwarki, suka rinƙa bi maki rayuwar daki-daki, suna nuna miki yadda za ki yi, ki ce su samar miki abin da kika rasa yanzu. Dan ni kam kin ishe ni, na gaji da mitarki da kike zuwa kina mini kullum. Hami kaza, Hami kaza, Hami kaza. Duk kalaman bakinki Hamida ce ciki, saboda kina da manufa da ni. In ba don haka ba, ta yaya ni ko zuwa sashen ki ban taɓa yi ba, amma ke kin zo mini ya fi a ƙirga.
What are you up to? Fifi, kin nemo soyayya da attention ɗin kowa a family ɗinmu kuma kin samu, amma ki sani lokaci ya ƙure miki da zaki ƙirƙiro wata soyayya ƙarya don ki sami nawa soyayya. Can't believe you 'cause you are always pretending. Haka kike, haka kika taso, kuma haka kike ci gaba da rayuwanki. Amma ki sani, not anymore in dai da ni ce Hamida. Lies and pretense ɗinki ya tsaya haka, don ban da lokacin sauraron su a kunnena bare zuciya da kaina. Don haka ina baki shawara da ki zauna a inda kike, kin yi rayuwarki kamar yadda aka tsara miki tun kina yarinya, kin zauna da masoyanki zai fi miki. Don ni nan da kika gani ba za ki taɓa samun yadda kike so daga gare ni ba. Ki koma ki yi rayuwarki da waɗanda suke son ki, don ni ban da damuwa a baya. A baya ne da ban da kowa. Damuwarki ke da damina, amma yanzu da nake da miji na ya ishe ni. Ya maye mini gurbin komai, bana buƙatar kowa a rayuwata. Ki manta ma kina da wata 'yar uwa a duniyar nan, don ni na daɗe ma da mantawa da ke. Na manta da an haife ni rana ɗaya ni da ke daga jikin mutum ɗaya. Awanni ɗaya sai bambancin mintuna 5. Ke ma da zaki hakan da ya fiye maki, Mufida, because I will never ever accept you in my life anymore. Kin taɓa taka rawarki for long, so yanzu nawa lokaci ne. My husband is all I got. I don't need you. Tana kaiwa nan ta wuce Fifi da ke tsaye cikin shock kamar an dasa ta. Bayan Hamida ta gama daddasawa Fifi maganganun son ranta, ta haura sama, faɗawa kan gado ta yi. Ta yi shiru tana tunanin irin kalaman da ta gasa wa Fifin, ko sun dace ko ba su dace ba. Wani sashe na zuciyanta yake faɗa mata ta yi daidai, wani sashe na nuna mata rashin dacewar abin da ta yi. Sai dai mafi rinjaye ɗin ya fi nuna mata ai daidai ta yi, don Fifi ce ta jawo wa kanta hakan. Fifi da ke tsaye tana halin shock ta ɗauki lokaci a haka tana tunanin anya wannan Hamida ‘yar uwarta ce ko wata ko wata. Kasa ci gaba da ɗaukar maganan Fifi ta yi, sai ta tare hawayen da ya zubo mata da yatsar hannunta, ta juya ta bar sashen. Hira suke yi suna dariya as family, kawai ta turo ƙofar da ƙarfi ta shigo haɗe da yin jifa da wayarta a ƙasa da ya faɗi ya tarwatse a wurin. Take hankulansu ya dawo kanta, sai suka hango ɓacin rai mai tsanani a tattare da ita. Take hankulansu ya tashi, sai Ami ta zo da sauri don tambayar lafiya. Daga mata hannu Fifi ta cikin ƙuna zuciya da zafin rai, ta kuma ɗaga ɗaya hannun nata da ta san Hajja ce za ta zo ta nan. Hawaye ne tab a idanunta wanda bata hana su zubowa ba, ta bar su suna zubowa, ta ita kuma ta yi shiru don zafin da ranta ke mata. In ba nutsar da zuciyarta ta yi ba, kalaman da za su fito bakinta ba za su yi wa su Ami daɗin ji ba. Shi yasa ta ɗan tsaya tana wasu ta tsaya na wasu lokutan, sannan ta dubi wayar da ke ƙasan, sannan ta dubi Ami, ta kuma dubi Hajja, kana ta ce, "Kun ga wannan wayar da ta tarwatse a wurin nan?" Gyaɗa mata kai suka yi, sai ta girgiza kanta ta ja hanci, sannan ta ci gaba da magana. Ta ce, "Ni ma haka zuciyata ta tarwatse, haka rayuwata ta tarwatse, haka dream ɗina ya tarwatse. It is all because of you people. Ku kuka ba da gudunmuwar mai ƙarfi a lalacewar komai da ya lalace a rayuwata. Na yi tsammanin da zuciya ɗaya kuke so da ƙaunata har na saki jiki da ku. Ashe ba haka ba ne, kuna nan kuna koya min abin da kuka san ba daidai ba ne. Menene laifina? Yarinya ce ni, ban san komai ba. Ku ya kamata ku nuna mini hanya mai kyau a layin rayuwata, amma ba ku yi min haka ba. Kuna ji kuna gani na rinka aikata laifi, amma abin da kuka kira da so sai ya hana ku nuna mini laifina. Duk akan ku komai nawa ya zama wani iri. Na rasa abu mafi girma a rayuwata. Gani nan ina rayuwa a duniyar nan amma kamar ban da zuciya a ƙirjina. Komai na yi don gyara kurakuranku bai yi, sai taɓarɓarewar da al'amura ke ta yi. A dalilin ku ‘yar uwata jini na ya wacce take a matsayin komai a gare ni ta guje ni, ta tsane ni, ta tsani ganina, duk wani abu da ya shafe ni ba ta son gani ko ji, kuma ku kuka jawo hakan.
Da gudunmuwar ku kuka nesantar da ni da 'yar uwata. Da sanin ku tsanata ya darsu a zuciyar 'yar uwar tawa. Yanzu a yau Hamida ta dubi tsabar idona, ta faɗa min ta daɗe da mantawa da ni a rayuwarta a matsayin 'yar uwarta ta jini, kuma tana umurta ta da nima in manta da ita. Wa ya janyo mini hakan? To masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.